Abubuwa guda shida suke tabbatar da cewa kana da matsala, ko in ce kai ne matsalar. Da haka sharing duk wanda ka tsinci halin shi a cikin wannan bidiyon. Na farko, baka siyan kayan kasuwancin ƴan uwanka da abokanka da suke siyarwa. Ka gwammace ka je ka siyo a wajen saboda ribar ₦5 ko ribar ₦10. Kuma daga sanda ka zo siyan abu a wajen su fa bashi ka zo ci. Idan kowa ya kasa gaya maka fa, Alhaji Abis zai gaya maka kana da matsala. Na biyu, ka ci bashin mutum ka ƙi biya. Sanda zaka je ka ci bashin ka dinga roƙo dan Allah dan Annabi, kana faɗa matsalolin ka faɗi ba a tambaye ka ba. Amma daga sanda aka baka fa sai ka kamar ka manta, ka ma daina magana da mutum. Wani ma daga ranar ka daina kula shi. Ko kusan da cewa kana da matsala a kanka. Sai na gaba, ɗaukar kayan mutum baka tambaye shi ba. Abokinka ne, yayanka ne, ƙanwarki ce ko menene, ka je ka ɗauki kayan mutum baka tambaye shi ba. To ba shine babban matsala ba. Wasu idan ku ɗauka sai ku ce ya zama naku, ko ba za ku yi amfani da shi ku dawo da mutum kayansa ba. Ko kuma idan ku ɗauka ku tashi dawo da mutum sai ku dawo da shi kaca kaca, ba za ku gyara ba. Da haka idan kowa bai gaya muku wannan matsalar ku bace ba, to kuna da matsala. Wannan ba hali ne mai kyau ba, ku canja hali. Sai na gaba, kullum kuna tafiya wajen aiki ko ma ina ne tare da mutum yana rage maka hanya kullum kullaye. Baka taɓa tunanin sau ɗaya ka ɗan bashi 'yan 1000 ba ko 10,000 ka ci Allah ƙara ka sa mai. A'a, kai kullum kana coke kuɗin motar ka aljihu kana cin banza. To kana da matsala a kanka, you are the problem. Sai na gaba, ka je bakunta waje ko ka je wajen abokin ka ya je ya girki ya zubo maka abinci ya kawo maka. Ka cinye abincin ka ki ɗauke kwanon ka kai masa kicin. Ba za ma ka kara ka ce a bari an kai maka kicin bai ce a'a, kai ka samu ɗan aiki. Idan ka ci goyi wuya ka tambaye shi, Allah ina ne kicin naka zan kai maka plate ɗinka, ka ɗan taya wanke wanke ne kai, a'a ka ƙi, to fa ka tabbata cewa wannan da matsala. Sai na ƙarshe mai muhimmanci, ka tarar da mutane suna abu kaza ka ce kai ba shi za ka yi ba. Ka tarar da ƙofar mutane a rufe ka shigo waje ka bar ta a buɗe. Ka zo ka tarar mutane suna kallo ka ishe su da surutu ko da waya a cikin bus ne ko a cikin banki ne ka dinga ihu kana ɗaga murya. Ehe, idan halinka ne waɗannan da lissafa, to a canja hali. Shin wanne za a ƙara cikin wannan halaye ko wanne za a rage? Mu haɗe a comment section. Allah sa mu dace.